Farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna nawa ga wata? Takwas? Takwas ko tara? Muna 9 ga watan Jumada Athani, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ne ko da tara? 30 ga watan 11, shekara ta 2025. A yau insha Allahu za mu tashi akan gazwatu Khandaq, wato yaƙin da aka yi na Khandaq. Malaman tarihi sukan ambace sa da ɗayan sunaye guda biyu, sai mai gazwatu Khandaq ko gazwatul Ahzab. Gazwatul Ahzab shine kisa ta zo da wato a cikin suratul Ahzab, har aka sanya masu sura Qur'ani baki ɗaya mai suna suratul Ahzab. Ana kiranta da wato gazwatul Ahzab. Ahzab jam'i ne na mi? Eh? Na hizb. Me hizb? Shine runduna. To yaƙi da aka yi wadda aka tattara rundunoni masu yawa domin su zo su gama da manzo Allah sallallahu alaihi da sauran mu'minai. Shi ake ce mata Ahzab. Ana ce mata Khandaq ne saboda wani salo da wata hikima ta yaƙi da aka yi amfani da ita na yin Khandaq, wanda kafin haka tarihin yaƙe-yaƙen musulunci ba a taɓa yin Khandaq ba. Shi sa sake ce suna mai gazotu Khandaq. To menene ya kawo ta? Saboda me aka yi yaƙin Ahzab ko Khandaq? Malai ce lam yuqir lu'uzama bani an-Nadir qararan ba'da jala'ihim an diyarihim wa irsil muslimina laha. Su Banu Nadir wanda muka gama su akan yaƙin Banu Nadir ko wanda Allah ya saukar da aya musamman ta yi magana akan su, sura su kutukun. Su wannan Yahuda na Banu Nadir, tun bayan da Annabi Muhammad sallallahu ya fitar da su daga garin Madina saboda yaudar da suka yi na karya alkawali da cin amana na ƙoƙarin su kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma rashin bayar da gudunmawa na abiyadiya wanda yake alƙawalin da aka yi da su sun kumshi wannan. To tun daga aka fitar da su daga garin Madina, ba su taɓa tsaya wato suka samu wata matsaya ɗaya ba, suna cikin tunani da damuwa da rashin natsuwa da tashin hankali. Bal kana fi nufusihim da'iman an ya'khudhu tha'arahum wa yastaraddada biladihim. Kullun tunaninsu, damuwarsu, ya za a yi su samu dama su ɗauki fansar abin da aka yi musu gawa manzon Allah da sahabbai, su samu damar komawa gurinsu su zauna a Madina su yi zaman dirshi. To wannan yasa fa zahaba jam'un minhum ila Makkata. To dama kuma faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Su ma mushirkan Makka dama suna da jin haushin Annabi Muhammad sallallahu da sahabbai ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, Annabi sallallahu an haife shi a gabansu, ya tashi a matsayin yaro na kirki, yaro na gari, amintacce, mai gaskiya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Hatta laqabuhu bil Amin, har tun a jahiliya suke sa mai suna Amin. Baya cikin yara masu 'yan shaye-shaye, masu fiye tsaranci, mutum ne na tsatse. Bayan ashiyatan wa duhaha, rana tsakiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sako daga Allah cewa Allah ne ya aiko shi. To wannan shine laifinsa na farko a gurinsu.
Dan mi da zai zo da saƙo daga Allah ya ce su daina bauta wa gumaka, su daina bin iyaye da kakanni, su zo ga saƙo daga Allah maɗaukin sarki? Abu na biyu shine bayan su mai duk cutar da suke mai, sun nuna mai karan tsana, sun tsokane shi, sun azabtar da shi, shi da suka imani da shi. To abin da ya faru a Badar ya ɓata musu rai, ya karya musu tarihi. Suna ganin manzon Allah bai wuce wani ƙuda kawai da za a yi haka a gama da shi ba. To yau gashi ya zo, sun kwashi kashin su a hannu, ya kashe mutum 70, ya kama 70, sun cika rigarsu da iska sun gudu. Duniya ta koma shi take kallo yanzu, ana kallon su ana musu dariya. Sun yi shirin ɗaukar fansa a Uhudu, sun zo nan ma dai an yi kare jini biri jini, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Manzan Allah ya koma da ƙarfi da izza. To saboda haka wannan abun yana nan sun riƙe shi. Saka wannan Yahudawan su suka samu wannan ƙofar, sai suka wato je zuwa Makka. Malaman tarihi sun ce mutane uku ne cikin manyan Yahudawa suka jagoranci wannan tafiya. Na farko shine Salam bin Abi al-Huqaiq, na biyu shine dan uwansa Kinana, na uku shine Huyay bin Akhtab. Dukkan su daga Banu An-Nadir. Su suka jagoranci wannan abin cewa duk yadda za a yi sai mun haɗa kan ƙabilolin Larabawa da sauran Yahudawan da suka rage Madina, sai mun haɗa kai da su, mun zo mun fitar da Muhammadu da musulmi, an zau an dawo ba labarin musulunci, mun gama da su. Sai ga sun shirya takanas sun tafi zuwa Makka. Wa ƙawalu ru'asa Quraishin, suka je suka fuskanci manyan Quraishawa, aka tara musu manyan Quraishawa. Wa harraduhum ala harbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa manuhum almusa'ada. Suka gaya musu cewa ga abin da yake tafe da mu, yaron nan dai daga gare ku ya fito, ba buƙatar ma sai mun gaya muku matsalolinsa. Ya raba iyaye da 'ya'yansu a gurinku, ya sa an raba aure, ya sa an yi kaza, an yi kaza, kuma yanzu an waye gari ya zo ya kashe ku, sannan ya karya muku tattalin arziki. Domin cikin babban abin da ƙuriya suke jin haushi shine hanya mafi sauƙi, mafi dacewa a wurin su je Sham shine ta hanyar Madina. To kuma yanzu manzo Allah ya yi ƙarfi kuma suna yaƙi da shi, ba su ba bi ta hanyar Madina. Kan kuka yi wasa yaron nan ya kashe ku, ya karɓa ku tattalin arziki, nan gaba kaɗan zai yi da gamawa da ku. Saka ku zo mu haɗa kai, mu wato taimaka ma juna, mu yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faujadu minhum qabulan lima talabu. Bayan sun gama wannan shimfiɗar sun yi bayani, suka ce mu dama faɗuwa ce ta zo daidai da zama, ai muna neman abokanin haɗin kai, mu ma dama ya ishe mu, ya sha mana kai, muna neman yadda za a yi mu gama da shi. Sun majawo ila ƙabilatu Qatfan wa harradu rijalaha kadhalik. Bayan sun samu goyon bayan Ƙuraishawa, sai suka je wurin ƙabilar Qatfan suka yi musu bayani irin da suka wa Ƙuraishawa. Su ma suka yi marhaban lale, suka goyi baya, suka karɓe su hannu biyu biyu, cewa lalle muna jin lokaci da za mu huta da fitinar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbaruhum bi mubaya'ati Quraish lahum alal harb. Suka ce ai yanzu ma daga Makka muke, Quraishawa baki ɗaya shugabanninsu sun goyi baya, sun ba da haɗin kai. Fawjadu minhum irtiyahan, suka ce to ai shikenan, mu ma ai ba matsala. Fatajahazat Quraish wa atba'iha yura'isuhum Abu Sufyan. Saboda haka sai Quraishawa Wato suka shirya. Abu Sufyan shine wanda ya jagoranci tafiyar tasu. Abinda zai baka mamakin nuna ma cewa alkufuru millatan wahida. Suwaye suka je Makka? Banu Nadir, Yahudawa ne, suna littafin Attaura, suna da da aka aiko annabi Musa alaihi salatu wassalam. A su imaninsu sun yadda cewa akwai Allah kuma ya aiko da manzo da littafi kuma akwai addini. Amma cikin abubuwan da suka gaya ma Ƙuraishawa da sauran ƙabilar suka nemi haɗin kansu shine cewa bayan abubuwan da muka gaya muku baki ɗaya, to ku sani fa antum khairun min Muhammadin, ko kun fi Muhammadu alheri. Duk da cewa kuna bautar gumaka, kuna yin shirka, kuna yin kaza, kuna yin kaza, amma kun fi shi da ku ba ku tada fitina, ba ku zagin iyayenmu, ba ku kafurta mu, ba ku kaza, ba ku kaza. Isa Allah tabaraka ta'ala ce alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila. Suna gaya ma mushrikai kafirai wanda ba su da addini cewa ku kun fi Muhammadu da sahabbansa, saboda me? Hasada da ganin kyashi da suke da shi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka duk wata hanya ta ƙarya take, ta bid'a, ta fajirci, ta fasikanci. Ina yawan maimaita wannan, yana da ban mamaki da tashin hankali a samu mutanen da sun iman da Alkur'ani, sun yadda cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, sun yadda da hadisan Muwaɗɗa da Bukhari da Muslim, sun yadda da littafan fiqihu, har ma suna suka waɗansu akan cewa ba su bin fiqihu sau da ƙafa, suna saba malikiya, ana suka waɗansu cewa ba su bin malikiya sau da ƙafa. Amma yau wani ya zo da da'awa ya ce duk hadisan Muwaɗɗa da Buhari tatsuniya ne da Muslim, ƙarya ne, amma wai kuma wannan su zo su haɗa kai da shi don su yaƙi ɗan izala. Akwai abin mamaki a ciki. Wanda bai da Muwaɗɗa da Buhari da Muslim ba, shi zai da ɗariƙa? Ya zai da ɗariƙa? Ba zai yi ba. Saka wannan kama na hannu ne, sakin na me? Sakin na hannu kama na tarko ne. So kullum ƙiyayyaka da mutum ko rashin fahimtar ka da shi ko saɓanin da kuke da shi kar ya rufe ma ido ka kasa mai adalci kuma ka ɗauko abin da ya fi shi muni ka sanya. Alhamdulillah akwai masu adalci daga cikinsu, kana ga suna bayanai cewa hanyar jirgi daban ta mota daban, ba abin da ya haɗa su da masussuka. Wanda bai da hadisan annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, duk matsalar 'yan izala a wurinsu to sun fi kusa nesa ba kusa ba akan masussuka. To wannan shine adalci na rayuwa. Allah ya ba mu ikon zama almunsifun, masu yin adalci alal ba'idi wal qarib wal habib wal adu. Duk yadda muke kiyayya da mutum kuma muke soyayya da shi, to mu yin adalci a kansa. Duk yadda mutum yake nesa da mu ko kusa da mu, mu yin adalci akan al'amarinsa. Saka Qurayshawa suka yi shiri gagarumi akan jagorancin Abu Sufyan, wato kafin musulunta kenan. Wa yahmalu liwa'uhum Usman bin Talha bin Abi Talha al-Badri, wanda kuma aka ba tuta ya riƙe lokacin shine Usman bin Talha bin Abi Talha. Wa adaduhum 4000. Qurayshawa sun yi shiri, sun fito da sojoji mutane 4,000. Dubu nawa? 4,000. Ma'ahum 300 fars. A cikin wannan 4,000 akwai sojoji mutum 300 wanda suke tare da mi? Dawakai. Wa 1500 ba'iran, sannan kuma suna tare da raƙumi 1,500. Sauran abubuwan yaƙi ba sai an gaya ma ba.
Kasancewa mai sun yi shiri ba ɗan ƙarami ba. Wata jahazat Ghatfan yura'isuhum Uyainatu bin Hisan allazi jaza ihsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kufuran. Su kuma Ghatfan suka fito ƙarƙashin jagorancin Uyaina, wanda idan ba ku manta ba a bayan mun karanta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato yi mai, ya kyautata mai, ya mai 19 ta arziki. Miye mai? Fa innahu kama qaddamna aqta'ahu ardan yar'a fiha sawa'imahu hatta idza samina khaffahu wa hafarahu. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya fahimci cewa ba zai yaƙe shi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa ga Madina, a gurinsu akwai matsala ta wurin kiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, yasa aka yanka mai abin da ake ce ma gonar sarki. Aka yanka mai wuri babba wanda dabbobin za su iya yin kiwo, su rayu, su yi walwala, kuma sannan ya yi noma. Amma tare da wannan, bayan ya samu kwanciyar hankali, ya ƙoshi, ya ginu, kama ya ƙudu aljiyush li harbi man an'ama alaihi, shine wanda ya jagoranci cewa a zo a yaƙi Annabi Muhammad sallallahu wanda ke shine mai ni'ima, ya taimake shi, mai shatar ta arziki. Wa kana ma'ahu 1000 faris, shi kuma ya fito tare da sojoji, sojojin da suke tare da abubuwan yaƙi na hawa kawai mutum 1000. Kasan an yi shiri ba ɗan ƙarami ba. Wata jahazat Banu Murra yura'isuhum Alharis bin Auf. Sannan sai kuma suma Banu Murra suka yi shiri ƙarƙashin jagorancin Alharis, wahum 400, su 300 ne. Wace jahazat Banu Ashja yura'isuhum Abu Mas'ud bin Zukhaila, su kuma suka yi shiri ƙarƙashin jagorancin Abu Mas'ud. Haka Banu Sulaim yura'isuhum Sufyan bin Abdushams, wahum 700, su 700. Wace jahazat Banu Asad yura'isuhum Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, su ma Banu Asad suka shirya suka fito wato ƙarƙashin jagorancin Tulaih. Wa iddatul jami 10,000 muhariban, ƙa'iduhum al'am Abu Sufyan. Malaci idan dai ka bi ƙididdiga ka ji yadda aka yi wato kiran taron dangi na Yahudawa da Larabawa saboda a zo kawai aimi a yaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ga a wannan yaƙin soja mai suna soja mutum 10,000 suka fito. Ko wannan zamani yanzu aka tura soja 10,000 a wani wuri, ka san magana ta girma, balantana a can. Yanzu a nan ko nan Sokoto shekara 50 da ta wuce, in aka ce ma a tara soja na jihar Sokoto mutum 2,000, akwai su? Babu su. Mala ce Abu Sufyan shine me? Shine commander general, shine shugaban tafiyar baki ɗaya. Karkashinsa yaƙin zai mi zai gudana. To me ya faru? Walamma balagahu alaihi salatu wassalam akhbar hadhihi at-tajhizat, a lokacin da labarin wannan shirye-shirye daga ɓangarora da sassa da yankuna daban-daban labari ya iso annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa fa gashi gashi abin da yake gudana. Istashara ashabahu fi ma yasna, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tara sahabbai ya ce to kun ji abin da yake gudana, ga labaran da suka zo mana, me shawara ku, me ya kamata mu yi? Ayyum kasu bil madinati am yukhraju ila liqa'i hadha al jaysh al jarrar. Allah ce me kuke ganin za mu yi? Muna ɗayan zaɓin abubuwa guda biyu: ko mu yi zaman mu a garin Madina, mu bari su kawo mana hari, mu yi difa, mu yi kariya, ko mu fita mu ji labarin ta ina za su biyo, mu fita mu yi mi mu haɗu da su, duk mai faruwa Ta faru can. Fa ashara alaihi Salman al-Farisi radiyallahu anhu bi amal khandaq. Saboda haka a cikin shawarar da aka yi, sai Salman al-Farisi ce, ya Rasulallah, ni ina ba da shawara, mu can wurin mu Farisa, a cikin salon yaƙin da muke amfani da shi muna yin khandaq, wato muna yin rami wanda zai zama kamar ganuwa a gari. Maimakon a yi gina a zagaye gari, to sai a yi rami sai a zagaye gari ne. Idan aka zagaye gari zai kasance mi akwai ƙofa ɗaya ko biyu da an ka bari, zai yi sauƙin aimi a tarbi duk wanda zai shigo ta wannan ƙofofin, maimakon ya kasance ta ko'ina ana iya shigowa, sai kan sai an raba hankalin mutane, ƙarfin ba zai iya mi ba, ba zai iya kaiwa ba. Saboda ka ayi khandak, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina bar shawara ayi khandak. Wa huwa amalun lam takun al-arab ta'rifuhu. Shi kuma khandak abu ne da Laraba ba su taɓa sanin sa ba, ko a yaƙe-yaƙen su na da ko bayan musulunci ya zo ba su taɓa sanin abin da ake ma khandak ba. Fa amara alaihi salatu wasallam al-muslimina bi amalihi, sai manzo Allah ya karɓi wannan shawara din. Sai annabi ya ce to shikenan a je ayi. Wanda ya kawo shawara shi zai mi, shi zai tafasil, zai ba details na ya ake yi, me amfaninsa, ya abubuwa. Sai aka jagorantar da shi cewa ya yi bayani ya kamata a yi. Saboda haka sai aka yi ittifaki cewa za a yi khandak. Garin Madina a wannan lokacin ta arewacinsa nan ne yake da gonaki da ta ko'ina ana iya shigowa, amma sauran sassa to akwai gine-gine da dabinai da lambuna wanda yake shigowa ta wurin yana da wahala. Da an sa 'yan sojoji kaɗan gurin suka laɓe a cikin guraren da cikin bishiyoyin, to duk wanda ya zo zai zama nama. Amma can gurin fili ne fallau, ta ko'ina ana iya zuwa. To sai aka yi shawarar cewa wurin da baya da gine-gine da sauransu nan ne kawai za a yi khandak. Malaman tarihi suka ce an lissafa a lokacin zira'i za a yi zira'i 5,000, zira'i 5,000. Kamar yanzu za ka ce misali za a yi mita 3,500. In za ka yi khandak a misali yanzu, ai ba wai zuwa za ka yi daidai garin ka yi ba. To yin an zo kenan aka halba kiba ko mai sai ya cutar da ku. Ya za a yi? Za a yi nisa, za a ɗauki waɗansu misali mitoci masu yawa kafin a zo gari, yadda duk abin da za a yi can ba zai cutar da wanda yake cikin gari ba. Ina fatan an gane. Saka sai aka yi shawarar cewa za a yi zira'i da zai kai zira'i 5,000, kamar mita 3,000, mil 2.5. Sannan faɗinsa, yanzu idan ka zo misali za a yi hanyar ruwa irin wadda ake ta titi ko me ake ce mata? Gota. In kai irin wannan da mutum ya zo zai tsallake, ko ba haka ba? Idan ma abun nan ya zo zai tsallake, me yake suna, doki zai tsallake. Sai ka ce abin da ya kamata a yi yadda normal mutum ko doki ba zai iya tsallakewa ba, ita ma a yi faɗin da ya kai zira'i 9. Zira'i nawa? 9. Kusan ya kai daga nan zuwa can ƙarshen masallaci. Mutum na zai iya tsalle? Sai ɗan cana kila ko shi ma yana dirowa sai a danne shi. Tsawonta ma a yi zira'i 10 ko 9. Ko da mutum zurfi, ko da mutum ya dira ta yi uku ɗin shi ko huɗu ɗin shi, ba yadda za a yi emi in ya fada ya iya fitowa. To haka aka yi, aka karɓi wannan shawarar. Manzo Allah ba da mi umarni cewa a je a yi. Wa shara'u fi hafrihi Shamali al-Madina min al-hara ash-sharqiyya ila al-hara al-gharbiyya. Wa hadhihi al-jiha allati kanat urwatun tu'ta al-Madina min qibaliha. Sai aka fara shi daga wato arewa aka je ɓangaren yamma, saboda nan ne dama ake jin tsoron za su iya zuwa su shigo ta wannan gurare din. Amma baqiyatu hududiha fa mushtabakatun bil buyuti wan nakhil. Amma sauran sassan Madina to su cunkushe suke da gidaje da kuma wato dabinai, wanda yake ba za a samu damar shigowa ta wannan gurin ba. La yatamakkanu al-adu min al-harbi jihatiha. Yan adawa wato kafurai ba za su iya samun damar shigo ta wannan ɓangaren cutar da al'ummar musulmi ba. Wa qad qasal muslimuna su'ubatun jasmiyya fi harb al-khandaq, fi hafr al-khandaq. To yanzu an ce za a yi zira'i nawa? 5,000. Sojoji nawa ke ga musulmi a wannan lokacin? Mutum 5,000 aka tanada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce to shikenan, ayi division of labor, ayi taksim, ayi mutum 40 40, duk mutum 40, duk mutum goma, ayi mutum goma goma, duk mutum 10 su yi zira'i 40. To haka aka yi, kowa aka bashi aikin da zai yi. Kisa mala ya ce a lokacin musulmi sun fuskanci wato aiki mai wahala mai tsanani. Li'annahum lam yakunu fi sa'atin min al-aish hatta yatasassara lahum al-amal. Bugu da ƙari, labari ya zo masu ƙwararren lokaci, ba shirin yaƙi ba suka shirin yaƙi su yi wani guri ba, sun samu labari ne ana kaza ana kaza, sai kuma ya tabbata cewa lalle an ma yi shiri za a zo a yi. Sannan kuma sai bugu da ƙari ya kasance a lokacin suna da ƙarancin abin hannu, ba su tattalin arziki mai ƙarfi, kai da yawansu ma abin da suka ci aiki ne. Wa amala ma'ahum alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ko gefe ya koma ba, shi ma ya shiga aka yi me, aka yi wannan aikin da shi. Fa kana yanqulu turab mutamathilan bi shi'r ibn Rawaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya zo ana yin wannan gina, shi ma yana yi, sannan yana rera wato baitocin da Abdullah ibn Rawaha yake ya rera a wani lokaci, cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil as-sakinata alaina wa thabbit aqdamana illa qaina wal mushrikuna qad bagaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Manzo Allah yana maimaita wa'annan abiyat din, yana cewa ya Allah, ba dan kai ba da ban mu shirya akan wannan addini na musulunci ba. Muna yi ma godiya akan wannan shari'a ta musulunci. Wala tasaddaqna wala sallaina, da ban ma sai da za a yi mai sallah balantana ma mai sadaka. Ya Ubangiji, ka saukar da natsuwa a gare mu, ka cire mana firgici da tashin hankali da tsoro. Wa sabbit aqdamana illa qaina. Kuma ya Ubangiji, in wannan yaƙin ya tabbata, to ka tabbatar da digadigan mu tsaya ba gudu ba ja da baya, kuma ka ba mu nasara akan abin da za mu yi. Wal mushrikuna qad bagaw alaina. Allah, kana gani wannan bayan naka masu haɗa ka da wani wanda ba su yadda a kaɗai ka da bauta ba, sun zalunce mu, sun wuce gona da iri a kanmu, su ba sa musulunci, ba sa bari mu yi musulunci. Wa in aradu fitnatan abaina. A duk lokacin da suke ƙoƙarin da fitina, mu dai ƙoƙarin muke mu ce salamun salama. Amma duk da haka sun ƙi cewa sai dai sun zo sun yaƙe mu. To ya Allah, kai ne mai iko, kai ka iya, ga ka ga su, Allah kai mana maganinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka dinga maimaita Wato waɗannan abubuwa ɗin suna faɗa al'ummar musulmi. Bayan ga alju, sannan ga shiddatul bard, sannan kuma ga alkhawf. Lokacin da aka zo gazo ta Ahzab, lokacin tsananin sanyi ne, saka kowa yana neman inda ya wanda ya shige ya ɓoye. In kana so ka san tsananin sanyi, in ana sanyi ka je Agadas, ka je in ka dawo ba ka ƙara komawa. Haka ne. Saboda haka bayan tsananin sanyi sai mi ga yunwa. Kai ko wanda ya ce ƙoshin akwai sanyi yake ji? Ya haɗu da yunwa fa, matsala bisa matsala. Sannan bugu da ƙari gami ga tsoro. Shi ya sanya a wannan lokacin ne wasu sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa da Imam Bukhari ya rawaito manzo Allah yana cewa Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah faghfir lil ansar wal muhajira. Manzo Allah yana kallon abin da ke gudana, yana cewa ya Allah, ba wata rayuwa ta haƙiƙa in ba rayuwar lahira ba. Duk abin da ake duniya wannan somin taɓe ne. Allah, ga bayanka mutanen Madina al'ansar, ga bayanka almuhajir mutanen Makka, Allah ka gafarta musu, Allah ka taimake su, Allah ka ba mu nasara. Aka ci gaba da mi gina khandaq. Wa qama al-jaysh fi jihati sharqiyya. To a haka aka ci gaba da gina khandaq. Ruwayoyi sun zo da yawa a cikin Musnad Imam Ahmad da cikin Sahih Bukhari sun su yadda aka gina khandaq. Yakin khandaq ya ƙara nuna mu'jizozi na waye? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa mu ɓangaren da aka ba muna cikin gina khandaq, sai muka yi karo da wata kaduwa ko kuma wani sahar, wani dutse. Mutane 10 ne ko? Aka kalli majiya ƙarfi cikinmu a ba mutum ya buga, ce kai wannan baya yiwa. Sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da yake faruwa. Sai manzo Allah ya ce to ina yake? A miƙo man da me ake buga dutse? Diga. A kawo man diga. Annabi ya karɓa. Jabir ya ce ya shiga handak sai na hango ashe cikinsa dutse ne ya sa ya ɗaure na tsumma saboda yunwa. Ya ce kwananmu 3 muna gina handak, ban mu ci muka sha wani abu na a zo a gani ba, sai dai abin da ba a rasa ba. Ga sanyi, ga tsoro, ga yunwa. Ya ce ganin haka ke da wahala. Kawai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da Allah aman izini in tafi gida. Sai manzo Allah ya ce je ka. Jabir ce na je gidan, ce mata ta miki akwai? Ce to gidan nan dai sai dai yan dabaru. Ce to da Allah a yi. Sai ta shirya yin waina masa. Sai da wace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dan wani abu da aka samu daga gidana, bari a kawo ma, kila yana isa ka kai da mutum ɗaya ko mutum biyu. Sai manzo Allah ce to je ka gaya mata kar ta ɗauke shi akan tanda, ta bar shi nan gurin. Sai manzo Allah ya jawo sahabbai wajen mutum 500, abincin mutum ɗaya zuwa mutum uku. Sai aka yi salama, ce manzo Allah zai shigo, sai aka ba shi wuri. Sai annabi ya zauna, ta ɗauko masa ta kawo, sai annabi gunta ya ba wa 'yan nan, ya ba wa 'yan nan, har suka ci, wasu suka zo, sai da kowa ya ce ya ƙoshi. Sai manzon Allah ce to ku ku ci abin da ya rage ku yi sadaka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito wai wannan Bara bin Azib ya ruwaito hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad nashi, hadisi ne ingantacce.
Yake cewa mu ma mun ci karo da irin wani dutsen da muka kasa fasa shi. Ma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake faruwa. Manzon Allah ya zo ya sa diga ya bugi wannan dutsen, ya ce bismillah, ya bugi wannan dutsen, kawai sai dutsen ɗaya bisa ukun shi sai tarwatse. Sai manzon ce Allahu akbar. Manzon Allah ya kabbara, ya ce utitu sham. Manzon Allah ya ce wannan bugun dutsen da ne wutar da ta fita a ciki, Allah ya nuna man cewa Allah zai mallaka mu ƙasar Sham. Har ma a nan da nake yanzu na kalli kusur nata Humar, na kallo yadda manya-manyan gidajenta benaye suke jajaye kyawawa. Sai sahabbai kowa ya koma kallo, sai mazala ya ƙara ɗauka sai ya buge shi, sai ɗaya bisa uku kuma sai ya ƙara tarwatsewa. Mazala ce yanzu ma na gani Allah zai ba mu nasara akan Farisa. Har yanzu nan ina hango ma Albaitul Abyad, White House. Ba za ka fara White House ba. Manzala ce ga White House can ina hangowa, ya zama mallakar mi musulmi da musulunci. Sai manzala ya ƙara buga na uku sai ida tarwatsewa. Sai ce na hango an ba mu nasara akan Yaman, hamma na hango gidajen Sana'a, can ne babban birni kamar ka ce Lagos a Najeriya, ga can ma ina hangowa. To wannan abu sai kara musulmi mai ƙarfin gwiwa da ƙarfin imani da jajircewa. Amma a lokaci ɗaya kuma sai munafukai suka samu mai mashiga. Suna kuma su ce kai, kun ji wata tatsuniya wai, mu da yanzu nan wani ma bai iya ta yaban ɗaki shi kaɗai, tsoro muke ji. Wai yanzu Farisa da Rum da yana shine yake cewa wai yanzu wai duk za mu cinye ta, ga mu yanzu cikin tsoro ma. Yasa Allah yake cewa mu'mini sun ce mi hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Suka ce wannan abin da Muhammadu ya faɗa sallallahu alaihi wasallam to shine abin da Allah da manzo suka yi mana alƙawali, kuma Allah da manzo sun yi gaskiya. Wannan abu bai kama su komai sai mi sai imani da miƙa wuya. Amma munafakai ko me suka yi? Wa idza yaqulu munafiquna wallazina fi qulubihim maradun hadha ma wadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Munafikai suka ce ka wannan ai tatsuniya ce, yaudaran mu kawai yake mu je a kashe mu ga banza, ba wani nasara da za a ci. Wa qala ta'ifatun minhum ya ahla yasriba la maqama lakum farji'u. Suka ce kai mutanen Madina, muna ba ku shawara, wallahi wannan handak ɗin bai kai mu ko ina, kawai ku koma, mun san dai cewa ƙaryar mu ta riga ta ƙare, yau an gama da mu. Wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra, saboda min in yuriduna illa firara. Shi yasa lokacin munafikai suka ɗauki abubuwa guda uku: al-i'tizar wal isti'zan wat tasallul. Waɗansu suka rinka kawo uzurori, wala ni dama kowar na taho katangar gidana ta ɗanyen yanzu an ce ta faɗi, iyali na ana can ana ganin su, inna buyutana auratin, Allah ce ma hiya bi aura, ƙarya suke yi. Waɗansu kuma yasta'azinu, su ce wallahi muna da wani uzuri da Allah mu dai a ba mu dama. Waɗansu kuma ya tasallaluna, su ba su komi, ba su ko neman izini, kawai saɓe jiki za su yi su tafiya su. Su tunaninsu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba za su samu nasara a cikin wannan yaƙin da ake yi ba. Saboda haka a haka aka ci gaba da mi khandaq. Runduna mutum 10,000 sun taho suna zuwa.
Yanzu za ku yi irin wannan ramin a zagaye gari, ga yunwa, ga tsoro, ga tashin hankali. Kasan sai mi? Sai imani yake irin wannan abu. To aka suka ci gaba da yi kuma har aka kammala. Malici wa qamal jaysh fi jihati sharqiyya musnadan zaharahu ila Sal, wa huwa jabal mutil ala al-Madina, wa iddatuhum 3000. Saboda haka bayan an gama wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi sojoji mutane 3,000, yasa suka je ta can gabacin Madina su tsaya. Wa kana wa muhajirina ma'a Zaid bin Haritha. Manzo Allah ya ɗauki tuta ta mutanen wato Makka, aka ce aba Zaid bin Haritha. Wal wa'ul ansar ma Sa'ad bin Ubada. Shi kuma Sa'ad bin Ubada aka bashi tuta ta mutanen Madina, al ansar. Amma Quraish fa nazalat bi majma'il al asyal. A lokacin su kuma Quraishawa tawagar su sun riga wato sun iso, sun yada zango a wurin da ake ce Majma'ul Asyal. Wa ma Gatfan fa nazalat jihatul Uhud. Su kuma Gatfan sai suka je can ɓangaren Uhud sai suka tsaya. Wa kana al mushrikuna mu'ajjibina bi makidatil khandaq allati lam takun al arab ta'rifuha, fasaru yatamaruna ma al muslimina bin nabl. Sun fuskanto, dama tunaninsu kawai abin da Bahaushe yake cewa sarkin yawa, ga yawa, ga ƙarfi, ga makamai. Sun ga za su musulmi mi jumlatan wahida, za su yi musu bugu ɗaya. Sun tinkaro kawai sai suka riƙa ganin alamar wani abu. Me ke faruwa? Kawai sai suka ga rami bai tsallakowa, ba iya fadawa ciki kuma a fita. Ana tunanin an yi shi nan ne, an bi an bi, aka zagaya ko ina ba hanyar shiga Madina. Sai suka kasance me suna cike da mamaki, me yake faruwa? Wannan abun ta yaya aka yi shi? Saboda me? Laraba ba su taɓa sanin irin wannan abun ba. Saboda haka yanzu ba magana shiga Madina. Tunda ba mu shiga Madina, ina yaƙi? To bari su yi wani abu, shine me? Su yi yaƙi ta me? Ta halbi. Tunda yanzu ba a kusa da kusa, to sai suka ɗauki matakin yin wato yaƙi na halbi da kibau da kwari da baka. To ga yadda yaƙin ya fara. Al'ummar musulmi sojojinsu su ma mahalba suka fito, su mana suka fito. Za a yi mi? Za a yi gwajin makamai da ƙwarewa ta yaƙi, a gawa zai samu nasara, wa za a yi mi, wa za a ruguza. To in maka ɗauki wannan gaba mai zuwa ba za mu iya kai inda ya kamata mu kai. Yanzu sati mai zuwa insha Allah za mu ji daga nan me ya faru kuma ya abubuwan suka kaya. Kafin mu dakata, ina so in tunatar da mu akan yanayi da halin da muke ciki. Na farko dai, wannan yaƙin da wani suka gabata kullum suna nuna mana cewa shi shugaba kullum idan abu ne na haɗari da sadaukarwa da halaka, to shi yake yin gaba-gaba, ba ja da baya yake yi ba. Idan harka ce kuma ta ganima ta samu, to shi janyewa yake yi, kuma ya janye na kusa da shi, danginsa da surukansa da waye. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sauran shugabanni na musulmi. To al'amarin da yake damun ƙasar nan na tsaro yanzu, abun kuma ya ƙara dawowa har inda babu shi ya faɗa. A nan yankin jihar Kebbi tana cikin jihohin da ke zaune lafiya. So da yawa ni sai na sallama ruwa ko isha nake barowa in taho daga birnin Kebbi. Kano lamai lafiya suke.
Amma 'yan satukun nan guda biyu yanzu an zo an ƙara firgita Kebbin, an firgita Kano, an ƙara firgita hasu Ilori da sauran gurare. Wai me yake faruwa? Ƙasan nan fa kishi biyu ce, kudu da ina da arewa. To me ya sanya ba a harkar ta'addanci a kudu sai arewa? Ƙasan nan in ka koma ɓangare ɗaya, ɓangare huɗu ce. Hausa Fulani ita ce arewa baki ɗaya. Akwai yankin Yarbawa, akwai yankin 'yan Niger, akwai yankin Inyamurai. Me yasa su ba a yi sai gurinmu ake yi? Farko dai idan muka kalla, muna da shugaban zartarwa, shugaban ƙasa ya haɗa da ministocinsa, musamman na tsaro, da babban SA na tsaro na shugaban ƙasa, da kuma shugabannin jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da dukkanin masu surke na kaki. Muna da 'yan majalisar dokoki, sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Sai muna da gwamnoni da 'yan majalisosin jihohi. Duk wa'annan su ne haƙƙin al'umma yake a kansu na shugabanci da na wakilci. Su masu zartarwa, executive, shugaban ƙasa da gwamnoni, musamman su dai gwamnoninmu na arewa, kusan dukkaninsu ba wanda yake kishin jihar shi, ba wanda ya damu da mutanen da ake kashewa, ba wanda ya damu da dukiyoyin da ake walakantawa, saboda dukiya ma ta yi musu rayuwar mutanensu, balantana rayuwarsu. Wannan shi yasa wannan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi shugaban ƙasa mulkinsa ya fi mai duk abubuwan da ake kashewa na 'yan Najeriya, domin ya san Amerika ce da Faransa suke wa'annan abubuwa ɗin. Suna da ƙasashen da suke rashin jituwa da su, kuma suna da ƙarfi. Zai iya zuwa nemi haɗin kansu, ya samu makamai, ya watsi da Amerika saboda ƙasar ce zauna lafiya. Amma ba zai, saboda me? Mulkin sai kuma sakan tenuwa ta fi mai abin da ake kashewa na Najeriya, mutanen Najeriya. Abin mamaki, za ga sanatocin majalisar tarayya mutum nawa ne ke wannan maganar a majalisa? Sai kwanan da abu ya zama yana neman ya haɗa ko'ina da ko'ina, sannan ake samu suna tashi suna magana. Yana da kyau mu jinjina ma waɗansu 'yan majalisu, sanatoci da 'yan reps na kudu da na arewa, musulmi da kiristoci, duk sun tashi, wasu sun nuna damuwarsu da Allah wadai da wannan abin da ake yi, da kuma nuna cewa ba da gaske ake a ɗauki mataki ba. Mutanen an san su, an san gun da suke, an san abin da suke da buƙata, amma ba za a ɗauki mataki ba. Ala ra'asihim shine Kawu Sumaila da kuma Indimi. Kawu Sumaila ya mana ƙoƙari matuƙa, Allah saka mai da alkhairi, akan abin da ya faru na Amerika. Shi jagoranci sanatoci kusan mutum 50, Kiristoci da Musulmi, 'yan kudu da 'yan arewa, ya yi presenting na abin nan, me ake ce mai a majalisa, motion a majalisa na cewa abin da aka je aka faɗa a Amerika da abin da Trump ya faɗa ba gaskiya ba ne, ba ƙarya ne. Indimi kuma shine babban ɗan yaƙin ƙwato haƙƙin talaka a majalisa. Kullum bakin shi baya haila akan abin da ya shafi talaka. Har ma cin abin da ya shafi wannan janye jami'an tsaro da shugaban ƙasa Tinubu ya ƙoƙari, Allah saka mana alkhairi, akan maganar 'yan sanda. Kullum ana faɗa tun kafin Buhari har Buhari ya zo cewa kusan kashi 40 cikin 100 na 'yan sandan Najeriya suna tsaron waɗansu manya ne da matansu. Ni ban taɓa zuwa Hamma Ali ba sai shekara 2.5 da ta wuce. Daga Katsina aka turo, daga ofishin Commissioner of Police, daga wajen alkali aka turo jami'an tsaro suka neme ni mu je Hamma Ali. Shine zuwa na Hamma Ali. A shi Hamma Ali ƙauye ne babba. Wallahi tallahi billahi, ba ku bani bashin rantsuwa ba, ko da muka je wani ne za a je a zo da shi, ɗan sanda ɗaya ne a duk garin Hamma Ali. Na ce mai, ka haɗa mu da ma'aikatanka. Ya yi mana haka haka. Na ce, kai malam, ka san matsayina, nuna mai ID card ɗina. Sai ce wallahi Matsalar ita ce ni kaɗai ne kawai na samu waɗansu matasa biyu a nan garin, na yi co-opting ɗinsu yadda za a yi maɗan riƙa yin aiki. Ni kaɗai ke aiki Hamma Ali. A lokacin da sanatan da ke wakiltar mu a nan Sokoto ta tsakiya, Sanata Wamakko, yake tashi majalisa yana cewa bai amince, bai gamsu, bai goyi bayan a jaye ma manya 'yan sanda ba. Gidan shi na Kaduna da na Sokoto da na Abuja yana da 'yan sanda sun fi 20. Shi kadai a ƙauye ɗan sanda ɗaya Hamma Ali, akwai gidan magidanta ya kai 500 a Hamma Ali, ɗan sanda ɗaya ke akwai. Wai wannan zai zama barazana ga rayuwarsu. Su ke da rayuwa ba mu ba. Su yanzu in aka janye 'yan sanda barazana ce ga rayuwarsu. Shi kuma talaka da ake kashewa kullum a amshe mai dukiya, shi wannan ba komai ne ba. Ban taɓa jin Wamakko ya magana akan ta'addancin da ake a majalisa ba. Allah in akwai wanda ya sani ya kawo mani, in na zo sati mai zuwa in yi magana. Har shugaban kwamitin tsaro ya zama a majalisa. Saboda haka waɗannan abubuwan da ke faruwa, manyanmu da goyon bayansu da saninsu da rashin kulawarsu da sakacinsu abin yake faruwa. Allah muke roƙo maɗaukin sarki, duk wanda ya ba wani madafun iko, ɗan siyasa ne ko ma'aikaci ko basarake ko waye, ya yi sakaci a kan kashe rayukan da mutane da ke, Allah ka san shi, Allah ka isan mana gare shi. Allah ka san shi, abin da ke nema kar Allah kar ka ba shi shi. Allah ka san shi, ka sanya firgici da tashin hankali da bala'i tare da shi, kar ka ba shi zaman lafiya. Allah, duk wanda bai son mu zauna lafiya, Allah kar ka ba shi zaman lafiya. Allah, duk mai nufin na bala'i, Allah ka ɗora bala'in nan akan shi. Wace irin rayuwa ce wannan?
Kuma wai ana 2027 ahead.
Kuma wai neman suke a zaɓe su wani abin nan mai zuwa. Jama'a, mu ban mu ce sai an cire ma kowa jami'an tsaro ba. Executive, shugaban ƙasa, gwamna, chairman da mataimakansu, a ban musu tsaro. Duk ɗan majalisar tarayya na jiha na waye, a ba shi tsaro shi, ba a baka gidanka Kaduna, gidanka Sokoto, gidanka kaza ba. A baka ɗan sanda biyu, kai ka san inda zaka aje su. Ma baka ɗan sanda 10, 20 kai kaɗai. Sannan tsahin shugabannin ƙasa, tsahin gwamnoni, tsahin sanatoci, tsahin shugabannin custom, immigration, 'yan sanda, kowa a kai mai masu tsaron shi, a bar talaka bai da wanda zai tsaron shi. Ina adalci yake a ciki? Su amshe kuɗinmu, jami'an tsaron su amshe, kuma a zo a kashe mu, kuma ba su cewa komai. Wace irin rayuwa ce wannan? Saka muna kira ga sanatocinmu, musamman shi Wamakko da Tambuwal da Lamido da sauran mutum tarayya, cewa su sani cewa abin da yake faruwa su kusa kashin mutane ya ishe al'ummar jihar Sokoto. Kuma su ne wakilinmu, su ji tsoron Allah su yi mana wakilci na gari. Dole a yi adalci. Shi Lamido abin da ya kan ƙoƙarin tsaro ko gwamnan jihar Sokoto bai yi shi ba. Karka ce ina APC, dama shi ma dan APC ne, gwamnan dan APC, Lamido dan APC ne. Abin da Lamido, Sanata Lamido, ko gwamnan jihar Sokoto bai yi shi ba akan maganar tsaro. Allah maɗaukin sarki ka yaye mana wannan bala'in. Allah ka yaye mana wannan bala'in. Allah ka mana natsuwa da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.